Tajirai kun ɓoye kuɗinku, 'yan kasuwa kun riƙe kuɗinku, ma'aikata albashi kun ƙi ku tattali ku taimaki 'yan uwanku. Yau ruwan fiya wata ba har yanzu al'ummata ba su daina miƙa hannu suna ba ni ruwa, ba ni ruwa a azumi ba. Har yanzu ba mu kai wannan wadatar ba. Duk wanda ya zo da ruwan sanyi yana riƙe da shi kawai, kar ma ka yi magana, sai dai ka ji ledar ta ƙare wallahi, saboda mabukata.
Rukuni uku na mutane suna matuƙar cutar da kansu a watan Ramadana: masu kawo ƙaramin uzuri su ƙi yin azumi, masu lalaci da sakaci wajen ibada a wannan wata da yake cike da tagomashi na cika lada ga masu bauta, tare da ba su sani ba ko wannan shine azuminsu na ƙarshe.
Wannan ƙur'anin da shi ke guide ɗinmu, ƙur'anin da yake shine jagoranmu a wannan wata, a cikin ishirwa, a cikinsa Allah ya saukar da Ramadan, ya saukar da wannan azumi. Allah ya ce duk wanda ya halarci wannan wata a cikinku ya azumce shi. Duk wanda ya kasance ma'ana yana nan da lafiyarsa da iko, to lalle ya halarci, ya azumci wannan wata na Ramadan, kada ya sakaci, kada ya wasa. Ina masu neman uzuri na banza suna ƙin yin azumi? Kun yi asara. Ina waɗanda haka kawai suke ƙin yin azumi? Wannan ɗabi'a ta yaɗu a duniya da yawa. Za ka ga wasu ƙasashe musulmi ko kunya ba sa ji, wallahi ba sa azumi, ba su aiki da faman shahida minkum shahara falyasumhu. Ƙaramin rashin lafiya sai mutum yake azumi kawai, kuma bai zai rama ba. Mai ramuwa ai sai mai tsoron Allah. An ce maka kowa ne in ya sha azumi yake rama shi bayan sallah? Wani ma baya tunawa sai wani azumin ya zo, in ma an ci sa'a ya tuna. Ga mata masu ba da uzuri, kullum kina cikin uzuri: ina da ɗan ƙaramin ciki, ba zan yi azumi ba, zan sha, zan ciyar. Ina shayar da yaro, ba zan yi azumi ba, zan ci, zan shayar, zan ciyar. Kullum rayuwarta ciki, shayarwa, ciki, shayarwa. An wayi gari yanzu akwai matan da kwata-kwata ba su azumi, kamar Allah ya soke ayar azumi a kansu, saboda sun ɗauki wani ra'ayi wanda yake ba na daidai ba. Wanda yake cin shan azumi ya ciyar da abinci ga talaka, ga miskini, shine mara lafiya, dawwamammiyar rashin lafiya da ba ta da ranar warkewa, kuma rashin lafiyan tana da alaƙa da cinsa da shansa. Mai ciwon ƙwalsa ne watakila, mai ciwon kaza ne, yana da larurar shan magani a dole, a'a, yana shiga hayyaci kuma ciwo ya ƙi warkewa, ba a da ranar warkewarsa. Wannan ya halatta ya sha azumi a ranar kuma ya ciyar da miskini cin abincin yini guda. Na biyu, tsoho tukub, tsoho tukub wanda ya tsufan da ba zai iya jure azumi ba, ba zai iya kaiwa azahar bai ci abinci ba, ba zai iya kaiwa la'asar bai ci abinci ba. Wannan an halatta masa ya sha azumi, ya ciyar da abinci in yana da hali ko a ciyar masa. Mace mai ciki fa, na'am, za ta sha azumi amma ramawa za ta yi daga baya. Mace mai shayarwa fa, za ta sha azumi amma ramawa za ta yi daga baya. An wayi gari wasu matan sun ma daina azumi gaba ɗaya a rayuwa ta ba za azumi. To kullum ko dai tana ciki ko tana shayarwa. Ku kula da wannan, ku kula da matan ku. Don haka Qur'ani ya ce wa anta sumu khairan lakum, ku yi azumi shine fi alheri gare ku. Yau ana samun mutane marasa tsoron Allah a cikin kasuwanni, a cikin tasha-tasha, a tarurruka. Wallahi kaga mutane musulmi da ranan Allah suna cin abinci, hotel hotel na cin abinci suke dafa abinci, kai har abinci karewa yake yi. Ba a jin tsoron Allah, ba a jin kunya. Malam, lalacewar mu ta kai ga zaka ga saurayi matashi dan musulmi a cikin unguwa yana shan rake da Ramadan, saboda babu gwamnatin da za ta yi masa magana, babu hukumar da za ta hana shi, ba wata hizba da take da ƙarfi ta hana shi, ta zaburar da shi ko ta tsoratar da shi me yasa bai azumi ba. Gwamnati ba aikin ta ba ne ta ce kai azumi ko kar kai azumi. Dan haka suna rayuwa ne da 'ya'yan arna. Wallahi wannan hadari ne. Kaɗan daga cikin dalilin da ya sa bala'an da suke samu mu suke samu mu. Ka je tashoshi ka gani, ka je kasuwanni ka gani, ba su ma damu ba, ba sa yin azumi. Wata mata ita kuma aikinta da azumi take abincin rana, ita kuma da nan take cin abinci. Allah ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan.
Ta'awanu alal birri wat taqwa. Ku nemi taimakon juna a tsakaninku da bin Allah da tsoron Allah. Kada ku taimaka wa junanku akan saban Allah. An farlanta azumi ga al'ummomi ne gaba ɗaya. Da ba dan falalar da ke tattare da azumi a rayuwar ɗan adam ba, da Allah bai ce mutanen da suka gabace mu su yi azumi ba, kuma mu ma mu zo mu yi azumi ba. Ai saboda albarka da alherin da ke cikin azumi, al'ummomin da suka gabace mu sun yi azumi, mu ma Allah ya ce mu yi, shine la'allakum tattaqun. Kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Yan uwana musulmi, malamai suna cewa Allah ya farlanta azumi. Azumi yana da hikimomi masu tarin yawa cikin farlanta shi da Allah ya yi, da kuma ainihin wato gaya matuƙa da Allah yake so. Shi ne azumi ya ishe ka falala gare shi, ibada ce da take ɗaga darajar ɗan adam a wajen Allah. Allahu akbar. Ma'ana status ɗinka, matsayinka, ɗaukakanka, hala ɗinka tana ɗaukakuwa a wajen Allah. Kana fara azumi, Allah yana ɗaga ka. Hadisi ya zo cewa man sama yawman fi sabilillah, duk wanda ya azumin rana ɗaya saboda Allah, ba'adallahu bidhalika al-yawmi an wajhihi 70 kharifan anin nar, ba'adallahu bi wajhihi anin nar 70 kharifan, aw kama qala alayhi salatu wassalam. Allah zai nesantar da fuskar mai azumi, azumin rana ɗaya fa, ko na farilla ko na nafila, sai Allah ya nesantar da fuskan ka daga wutar jahannama shekara 70. Ina ga wanda ya yi azumin Ramadana guda 30 ko 29? Ina wanda Allah ya taimake shi yake yawan azumin nafila, azumin Litinin, azumin Alhamis? Ina wanda ya ci moriyar Litinin da Alhamis ɗinsa ya yi ta azumi? Ya rabauta, ya dace. Yau ga Ramadan ta sake dawowa. Ina wanda ya ta cin abinci iya tsawon shekararsa? Ga mu ga ka, ba abin da ya ragu ga wanda ya azumi, kai kuma ba abin da ka karu da shi da kai azumin nafila. Ku yi azumi, azumi alheri ne, azumi yana ɗaukaka darajar bawa daga cikin bayin Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan da shi azumi, yan uwana, dan adam yake iya kiyaye dukkan gabansa daga dukkan ainihin wato laifuffuka. Akwai takfirul khati'ati, kana yin azumi automatically ana ta kankare zunubinka. Da ka kama azumi, kaso shahawati, sha'awar da take saka ka halaka an karya ta. Kai, sha'awar halal ma baka yin ta, ballantana ta haram, in dai kana azumi. Taksiru sadaqati, mai azumi zaka ga yana yawan sadaka, saboda yin sadaka a cikin azumin watan Ramadana darajar daban ne fa. In ka ɗauki dibino ɗaya ka bayar azumi, darajar daban ne. In ka ɗauki fiwa wata ɗaya ka bayar a azumi, ladan daban ne. In ka dafa abinci ka kai masallaci, ladan daban ne. Mutane, ku daina tara kuɗi kuna ɓoyewa, kuna kashe kanku da kuɗinku. Ka ciyar da dukiyarka, Allah ya taimake ka. Yau fa ga dukiyar da ta zama mana bala'i, za ka tara ta a sace ta, ka zo ka sayi kanka da dukiyar, a maka shegen duka, a nuna maka bindiga. Dukiyar da ka tara baka kai masallaci ba, baka taimaki yan uwanka ba, baka ciyar da wasu ba, baka agazawa, baka yi, baka yi, baka yi ba, za a zo a kame ka, sai ka zo ka sayi kanka da dukiyar, ka ɗauka tattara ka basu, kuma sai ka yi godiya, kuma sai ka ce Allah muku albarka ƙoƙarin nan da kuke yi. Wannan bala'in kadai bai ishe mu ba. Ga mutane suna neman alale a masallaci, mutane suna zaune a sahu suna son a basu alale kulli ɗaya. Ka tara kuɗi, ka tara dukiya, ka tara miliyoyi, mutane suna buƙatar dibino ƙwaya biyu, ƙwaya uku da za su yi buɗe baki. Attajirai kun ɓoye kuɗinku, ‘yan kasuwa kun riƙe kuɗinku, ma'aikata albashi kun ƙi ku tattali ku taimaki ‘yan uwanku. Yau ruwan fiya wata ba har yanzu al'ummata ba su daina miƙa hannu suna ba ni ruwa, ba ni ruwa a azumi ba. Har yanzu ba mu kai wannan wadatar ba. Duk wanda ya zo da ruwan sanyi yana riƙe da shi kawai, kar ma ka yi magana, sai dai ka ji ledar ta ƙare wallahi, saboda mabukata. Ku raya masallatanku da ci da shayarwa da azumin Ramadan. Duk wanda ya zo masallaci ya kamata ya wadatu, an samu wadata. Ku duba ƙasashe inda aka ci gaba. Ba ka da damuwa, kawai zaka zo masallaci ka ci dibino iya dibino, ka sha ruwa mai kyau, ka fito kuma bayan an gama sallar magariba ka ci abinci, kai godiya, kai addu'a. Amma al'ummar da take da tsari, al'ummar da ta yadda ta bada kuɗinta za ta samu aljanna, ita take wannan aikin. Ba ni da kai da muke rowa, muka ɓoye kuɗinmu a gida, ba mu yadda mu ba wani ba, mu yadda mu ciyar da wani ba. Kai ta tarawa, ai ga duniyar nan, me jin daɗi a cikinta, me morewa a cikin wannan duniyar?
Ba abu mai daɗi irin ka ɗauka ka ba wani. Manzo Allah ce man fattara sa'iman, wanda ya shayar da mai azumi, ya ciyar da mai azumi, Allah zai bashi ladan azumin wanda ya yi azumin. Billahi azimu, yau alale ɗaya, dibino ɗaya, fiwa wata ɗaya, filet ɗin abinci guda ɗaya ka ɗauka ka ba wani ya yi buɗe baki, za a baka complete ladan wannan mutumin da ya azumin ba tare da shi an tauye masa nasa ladan ba. Malam, me kake nema ne sama da wannan? Amma mutane ba sa jin wa'azi, mutane ba su yarda da abin da ake gaya musu ba. Ana ta tara kuɗin kuma kuɗin ba sa iya bin mu kabari. Muna ta tara kuɗin kuma ba sa iya mana maganin baƙin ciki da damuwa. Muna ta tara kuɗin, sun ƙi su sa mana farin ciki. Mun tara, mun tara, sai ka tambayi mutum wai me yake da in ya tara kuɗin me zai da shi? Wallahi shi kansa bai san me zai da shi ba. In mota ce ka hau, duk tsiyarta, duk inda ta shekara ɗaya, biyu, uku, sai an canja wata wadda ta fita. Idan gida ne ka gina, dole makocinka sai ya zo ya gina gidan da ya fi naka. Idan riga ce ka sa, tsumma ne, riga sunanta tsumma, wata ran sai an goge mota da ita. To me abu mai daɗi? In mata ka aura, wata ran sai kun yi zage-zage da ita, wata ran sai ka kore ta a shimfiɗarka. To wai me abu mai daɗi? Aikin Allah, taimakon addinin Allah. Yanzu ku duba masallacin Makka da Madina, abun misali a duniya, ana haska maka zaga gaba ɗaya masallatan nan a ciki sake, babu masaka tsinke, gaba ɗaya dibino ne da madara da lemo da abin sha mai kyau. Ba sai ka fita ka je ko ina ba, ka koshi a cikin cikinka. Kuma wallahi duka kyauta ake bayarwa. Su wa suke bayarwa? Masu kuɗi ne da ba su kai ku ba. Wallahi na rantse da Allah, da yawa yawan waɗanda suke ciyar da mutane a haramin Makka da Madina, alhaji, ba su kai ka dukiya ba. Wallahi ba su kai ka ba, wallahi ba su kai ka ba. Ka san me suka fi ka? Zuciya. Kai ka fi su dukiya, su kuma sun fi ka zuciya. Abin da yake damun malam Bahaushe kenan, bai da manufa, bai da tausayin dan uwansa, bai da kishi. Yunwa ta damu mutane, ga dukiya mutane suna tarawa, kuma ana kallon ku kuna cikin mutane, amma ba ku iya taimako. Rayuwar mu ta zama akan bara, kullum azumi sai bara, sai mun yi ta roƙo a taimaka, a taimaka. Aikin aljanna ana neman mutane, sai dai a ta roƙon su a taimaka, a taimaka. In baka ce taimaka ba, me zai yi ba? Kana zaune, dare ɗaya mutuwa za ta zo ɗauke ka, a ɗauke ka. Yuhawwalu an qaribin min qusurin muzakhrafatin ila baiti turabi wa yudau fihi mahjuran wahida ahata bihi shubul iqtirabi. Haka za a je a danna ka a rami baki, a cikin ƙasa, a cikin dotti, a rufe ka, a tafi a bakka. Matanka su raba gadon ka, wani ya zo ya aure ta, ta yi guda a yiriri, kana cin kabari ana maka duka. Ɗan uwana musulmi, azumi akwai azumin keɓantattun mutane, saumul khusus. Mutanen ƙwarai su ne masu kiyaye gaban nan guda shida. Jama'a, azumi ba iya daina ci da sha ba ne kawai. Azumi ba iya daina ci da sha ba ne kawai. Ka ji da kyau, ina maimaita maka, ina daɗa tisa maka, ina daɗa maka bayani. Azumi ba ƙin cin abinci da ƙin shan ruwa ba ne kawai. Ido yana azumi, kar ya kalli abin da Allah ya haramta. Ghaddul basar anil littisa'i fi nazar. Kar ka faɗaɗa gani ka ga abin da ka ga dama. A'a, azumi ba wai iya ƙin ci ba ne da sha. Ka kiyaye as-sama anil isgha'i ila muharramin. Kunnanka, kada kunnanka ya ji kiɗa, ya ji waƙa, ya ji haram, ya ji giba, ya ji annamimanci. Shi ma azumi ne. Kar ka zauna ma ahalil batil. Yana daga cikin ma'anar azumi, kar ka zauna a FC, kar ka zauna a dandalin mutanen banza. Gashi da larabcin, wal qu'udu ma ahlil batil. Kada mai azumi ya je zauna a wurin banza, wurin shedanci. Ba sai na fasa baki ba, kun sani. Duk majalisi, wurin zaman da ka sani na abokanai, wuri ne da ake ta'adi da barna. Kana azumi, dan Allah, in kana son azumin kai kai gaci, kar ka zauna a wurin. Hibdul lisan, kiyaye wannan harshe, baki mai kai dan adam wuta, harshe mai hadari, kakka bar shi ya kutsa cikin abin da bai shafe shi ba. Kiyaye zuciyarka, kakka bar zuciyarka ta rinka zuwa tana tunanin banza, tunani na sabon Allah. Karka bar ta, ka hana ta. Karka rinka burin abin da bayi da kyau. Sannan ka kare hannunka anil batshi, kada hannunka ya damƙi abin da yake haram.
Wannan duk azumi ne, bayan ƙin ci, bayan ƙin sha. Akwai abubuwan da kuma suna lalata azumi wanda mutane ya kamata su kiyaye. Bishir ya ruwaito daga Sufyan, ya ce duk wanda ya yi giba da wani, kaji ba, kaji ba, duk wanda ya yi da wani, faqad fasada sawmu, azumin sa ya ɓaci. La ilaha illallah. Magana tana da girma. Duk wanda ya yi da wani, ya je yana yi da wani, yana cin mutuncin wani, yana azumi, fasada sawmu. Imamu Mujahid ya ce khaslatani yufsidani sauma, ɗabi'u guda biyu suna lalata azumi: alghiba, giba, giba, wal kadhib, da ƙarya. Duk wanda ya mai da sana'arsa yana azumi yana giba, yana azumi yana ƙarya. Ka buɗe shago da kayanka na halal, ka ci halal, amma kana ƙarya. Me na dalilin ƙarya? In za a saya a saya, in ba za a saya ba a bari. Me na rantsuwar ƙarya da kayan da za ka sayar? Kana azumi ana zama ana shirya ƙarya. Ka yi wa matarka ƙarya, ka yi wa 'ya'yanka ƙarya, ka yi wa maƙocinka ƙarya, ka yi wa abokin zamanka ƙarya, kuma wai da azumi a bakinka. Manzo Allah ce man lam yada qawla zuri wal amala bihi, wanda bai daina ƙarya ba, bai daina shaidar zur ba, da aiki da ƙarya da aiki da shaidar zur, fa laysa lillahi hajatun fi an yada ta'amahu wa sharaba. Allah bai da buƙatar ya daina cin abinci, kuma Allah bai da buƙatar ya daina shan abin sha. Ɗan uwana, mai azumi fa ana bashi ladansa ne babu lissafi. Shi yasa sai an yi taka tsantsan a lallaba azumin nan. Bayan Allah na ƙwarai, kun san yadda ake riƙe jariri? To wallahi haka suke riƙe azumin su, suna ta kare shi, kada rana ta taba shi, kada ya faɗi, kada wani abu ya soke shi. Wallahi haka ake azumi. Na rantse maka da Allah, billahi azim, abin da ya fi maka ka zauna a gidanka kai ta karatun Qur'ani, ko ka zauna a shagonka kai sana'arka, shi ya fi maka alkhairi akan inda za ka je ka lalato azuminka. Da yawa malamai suna faɗa cikin mutane akwai waɗanda suke komawa da azumin da suka yi a cikin azumi 30 nan, watakila a lissafa bai fi azumi uku suka samu ko huɗu ko biyar ba. Wani malami ya ce ana lissafa azumin wasu gaba ɗaya a cikin wata, kwata-kwata azuminsu bai fi ƙwaya biyu suka tsira shi ba. Wasu kuma duk kwana 10 suna tsira da ƙwaya biyu ne, ƙwaya uku. Sai ka je kiyama kana gadaran na yi azumi iya shekaru kaza, Allah ya ce ba mu karɓa ba, ka lalata azuminka. Yan uwana, mu dage da addu'a wannan wata Ramadana, da yin addu'a ta musamman ga wannan ƙasa ta mu Najeriya. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya raba mu da dukkan fitina, Allah ya raba mu da dukkan bala'i, Allah ya raba mu da dukkan sharri, musamman ƙasarka, musamman ɓangaren ka, jihohin mu na arewa. Ba sai na yi fashin baki ba, ba sai na yi bayani ba. Kuna karantawa, kuna kallo, kuna ji, kuna gani a wayoyinku irin abin da ake afko mana da manufar da ake da shi a kanmu. Ana neman a samu cikin yaƙin da ba mu yi shi ba, ba mu san shi ba, ba mu da shirinsa. An ƙulla ƙarya da sharri, an ce haka ne don a samu biyan buƙata. Ku yi addu'a Allah ya ba da zaman lafiya. Duk wata babbar ƙasa da ta shigo mu take neman ta yi mana illa, Allah mata illa. Ya Ubangiji, duk wanda yake neman ya haɗa mu faɗa da abokanan zaman mu muna zaune lafiya, Allah ka haɗa shi faɗa da mala'iku. Ubangiji, kar ka biya masa buƙatarsa. Shugabanninmu 'yan siyasa, Allah ka ba su amana su riƙe ƙasar nan da amana. Allah ka sa ka su miƙa ƙasar nan a hannun Turawa su zo su yi mana wato kamun kazar kuku. Ubangiji Allah ka sa su riƙe amanar wannan ƙasa. Shugabanninmu da jagororinmu 'yan siyasa, muna muku addu'a kuma muna janjina muku cewa ku ji tsoron Allah a cikin shugabancinku, ku ji tsoron Allah a cikin mulkinku, ku sani kujera ba a tabbata. Ranka ya daɗe, duk abin da za ka yi wallahi sai ka sauka, duk burinka wallahi sai ka sauka. Za a zo lokacin da ba kai ba ne, ko kana kabari ko kana raye, ba za a iya yin komai da kai ba. Kar ka jefa ƙasar nan cikin bala'i, kar ka jefa cikin tashin hankali. Ya kai yallaɓai da Allah ya baka mulkin jiha, kada ka bari ka jefa jihar ka cikin bala'i, kai mata abin alkhairi. Ku yalwata mana rayuwa, ku inganta mana, ku yi amfani da dukiyoyinmu da suke hannunku, ku gyara mana rayuwa, ku gyara mana ainihin wato mutuncinmu da kimanmu a duniya gabaki ɗaya. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اللهم تقبل منا رمضان، اللهم تقبل منا رمضان، اللهم تقبل منا رمضان، اللهم تقبل منا رمضان. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
To Allah ya saka wa malam da alkhairi, ya ba mu ikon aiki da nasihohin da ya yi mana.